Sunanka da kuma matsayinka a cikin wannan kwamiti.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Dr. Ismail Abubakar Ahmad, likitan kashi, laka, jijiya da tsoka, kuma shugaban kwamitin ma'aikatan lafiya na ƙungiyar Izala mai headquarter a cikin garin Jos.
A matsayinku na likitoci wanda kuna tare da maluma na addinin Musulunci, a matsayinka na likita, shin wanne hanya kake gani ya dace, musamman a cikin garin jihar Plateau ana buɗe makarantu na koyar da lafiya wurare daban-daban? Shin ya kake ganin ci gaban shi ko kuma akasin haka?
To, alhamdulillahi rabbil alamin. A gaskiya wa'annan makarantu da ake buɗewa na boge babu wani ci gaba da suke kawo al'ummar mu illa ci baya da kuma na kaso a cikin al'ummar mu. Makarantun kiwon lafiya ba a yin su a cikin makarantun sakandare, ko ba a samun kango a ce an buɗe makarantar kiwon lafiya ko school of nursing ko school of health technology. Da haka wayannan makarantu da ake buɗewa na boge, wani ake su auxiliaries, babu abin da za su ƙara wa al'ummar mu illa ci baya. Wayannan makarantu ba su da ƙwararrun ma'aikatan lafiya. Malaman da za su karanta da su, su kansu malaman suna buƙatar a sa su a aji a karantar da su. Kuma iya binciken mu da muka yi, babu jihohin da ake samun wayannan abubuwa sai jihar Filato. To me yasa iya jihar Filato yanzu zaka ga yanzu muna da irin wannan makarantu kusan kowace unguwa? In ka shiga jihar Filato, musamman karamar hukumar Jos ta Arewa, za ka samu wayannan makarantu. To gaskiya muna kira ga gwamnati, musamman ta jihar Filato ƙarƙashin gwamna Simon Bako Lalong, da ƙananan da ciyamomi na ƙananan hukumomi da malaman addinai, a shigo domin a daƙile waɗannan makarantu, domin mu suke yi wa illa. Ɗaliban nan in sun yi karatu mara inganci, za a zo a raba su a cikin unguwanninmu. Da an samu mara lafiya a gida, sai su je su yi jagwalgwalan da za su yi don a ɗan ba su ɗan wani abu. So kada ɗan abin da za a nema ya zo ya kai ga al'ummar mu ga halaka. Shi harkar lafiya harka ce wacce sai mutum ya je ya ɗauki wasu tsawon shekaru yana karatu, an masa jarabawa, an mashi interview, an tabbatar da cewa wannan bawan Allah ko kuma wannan bawan Allah ta yi karatun da za ta iya ba da abin da ya kamata.
Wani lokaci za ka ga iyaye suna cewa wai asalin makarantar koyar da harkar lafiya tana da tsada, suna zuwa wasu wai wannan da sauƙi. To menene hikimar haka?
To wayannan makarantu, maganan gaskiya, za a ce suna da tsada, amma ba za a ce suna da tsada ba. Duk wanda ya kalla karatu dama a cikin ƙa'idojin da malam muta'allim yake faɗa, a cikin ƙa'idojin karatu akwai guziri, wanda wannan guzirin mutum ko ya nema ko a nema mishi. Dukan mun nan ma'aikatan lafiya, idan kuka kalle mu a nan, ba iyayenmu ne wasu suka ɗauki nauyin karatun ba. Dole za ka samu akwai bayan Allah da suka tallafa. Da aka da wannan gaba muna kira gwamnati a samar da scholarship ga ɗalibai su yi wannan karatu. Karatu ne ba wai sai kowa ya je ya yi ba. Da haka in ma yana da tsada, a samu wasu al'umma, ko da unguwanni ne ko masallatai ne, za su haɗa kwamiti a samu wani yaro ko ta yarinya mai nagarta mai inganci ya je wannan karatu. Neman arahan da muke yi shi ke gama ga halaka. Yawanci za su jagwalgwala mara lafiya su kawo muku asibiti, an riga an gama jagwalgwalawa. Akwai yarinyar da na samu an je mata irin allura za a yi mata kuma kyauta. To garin yin allura aka taɓa lakanta na bayan kafa, sai ta yarinya ga ta kyakkyawa amma yanzu ba kafa. Garin neman arha, to an rasa kafar da kuma kusan har abada ba za a samu wannan kafa ba.
To shin waɗanda suke zuwa wannan makaranta da ake kira auxiliaries sukan samu lasin na aiwatar da ayyukan nan da ake gabatarwa?
To a gaskiya duk makarantar da gwamnati bata mata rijista ba, ba a san da ita ba. Sai wacce gwamnati ta sani ake iya samun rijista kafin a samu lasin. Da kuma wannan lasin aka baka duk shekara yake lalacewa. Yanzu kamar nawa 31 ga watan 12 zai expire, wato zai lalace sai ka sabunta. Wayannan makarantu gwamnati ma bata san da su ba, balle ta yi musu lasin, balle ta yi musu rijista. Da kowa akwai buƙatar, kuma yawancin asibitocinmu su ma suna tallafawa wajen wannan illar, domin kar ka ɗauki ƙwararren ma'aikacin lafiya ka ba shi kuɗi mai yawa, sai ka ga sun ɗauki wayannan ƙananan yaran wanda za ka ba shi 50,000 a wata. Za ka samu wayannan ɗalibai wanda suka irin wannan makarantu, in aka ba su 10,000 sai ga suna munna sun samu albashi. To haka muna kira da mun a kiyaye wannan gaba.
Musamman ka ce ƙananan ƙaramar hukumar Jos ta Arewa ta fiwa, shin ko kana da kira ga shi shugaban ƙaramar hukuma na Jos ta Arewa?
To gaskiya Alhamdulillah, Honorable Shehu Bala, muna kira a ƙarƙashin wannan kwamiti na Jibhan da babban murya a gare ka, Wanda mun san insha Allah wannan sako da kai gare ka, akwai buƙatar a samar da doka domin a magance waɗannan makarantu.
wannan matsaloli?
Gwamnati ta bar abin ne domin mu abin yake cuta. Duk inda ake da irin wannan abubuwan, akwai jihohin ma da ba san da su ba. Da haka mai girma Honorable Shehu Bala, wanda kai ne ciyaman na ƙaramar hukumar Jos ta Arewa, muna kira gare ka da babban murya, wa'annan makarantu a ɗauki matakin kulle su, kuma a ɗauki matakin inganta wa'anda muke da su, kuma ka ɗauki matakin samar da scholarship ga ɗalibai masu hazaka, ga ɗalibai marayu, ga ɗalibai wanda iyayensu suke ba su da halin yin wannan karatu, a tura su College of Nursing, a tura su School of Health Technologies, a tura su jami'o'i domin su yi wannan karatu. Kuma muna buƙatar sake samun School of Nursing ingantacciya a cikin jihar Filato kamar yadda wasu jihohin ake da su. Wannan shine kira gare mu a madadin wannan kwamiti.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai, warshin kaddatawa sa da iko sai kaddata rayuwar mu ta kawo wannan lokaci. Muna musulmai Ahlus sunna masu imani. Muna addu'a ga mu'assis na wannan ƙungiya tun fara safiya, a Sheikh Ismail Idris Mai Zakariya. Ubangiji Allah gafarta wa malam. Jagoranmu na yanzu, a Sheikh Muhammad Sani Hajingir, da mataimakansa tun daga mataki na ƙasa har zuwa ƙananan hukumomi, zuwa rassa da jihohi gaba ɗaya da kwamitoci. Ubangiji Allah ya ƙara musu albarka, Allah ya ƙara wa rayuwarsu albarka, Allah ya ƙara musu imani. Muna roƙo kada Allah ya ba su da dabarar su, Allah ya sa mu yi hiran wannan aiki a gidan aljanna. Alhamdulillahi, ba za mu gushe muna addu'o'i na alkhairi ga su masu masaukan baki, tun daga kan shugaban masa malamai na ƙaramar hukumar Wase, Ustaz Zakariya Musa, wanda ya ɗauki jagorancin wannan aiki tun ya rage sauran tsawon wata 3, amma malam ya yi ta da shi da makarabansa suna ta shiga da fice domin su ga nasarar wannan aiki. To gaskiya aka maka Allahu, muna maka addu'a, jinya da kake fama da shi, Ubangiji Allah ya kara maka lafiya, da kai da mataimakanka da sauran kwamitoci. Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi. Gaskiya mun ga masaukai da abinci da dukkanin abubuwan da aka yi mana tun daga ranar Juma'a har jiya Asabar har zuwa yau Lahadi. Sai mu ce Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya daga darajojinku, Ubangiji Allah ya ƙara wa gidajenku da zuwarku albarka gaba ɗaya. Wakilanmu tun daga shi kan ciyaman na Chief Hanna Wasi da sauran makarabansa sun yi ta fama da baki wanda suka shigo wannan gari da mai albarka domin wannan program. Muna muku addu'a ta alkhairi, Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi. Kuɗaɗe da kuka ce da al'umma, abinci da sauran hidindimu, Ubangiji Allah ya mai da ninkin ba ninki. Ubangiji Allah ya haɗa mu a gidan aljanna mu hiran wannan aiki. Alhamdulillah, ba zan gushe ba, a kullum ina ƙara gabatar da addu'a ta musamman ga guest speakers ɗinmu, musamman shi babban bako mai jawabi a wajen buɗe wannan program, Ustaz Honorable Muhammad Muhammad Abubakar, wanda ya samu wakilci daga Ustaz Dawud Dawakdi, kuma shugaban rundunar agaji na ƙaramar hukumar Kanam. Muna masa addu'a, Allah ya saka masa alkhairi. Shugaban malamai na jihar Filato, Ustaz Dr. Hassan Abubakar Dikko, wanda ya samu wakilci daga mataimakin shugaban musamman malamai ta karamar hukumar Wase. Dakta ma muna masa addu'a ta alkhairi da fatan Allah ya kara mashi lafiya, Allah ya kara wa rayuwar shi albarka. Ba zan gushe ba, ina sake addu'a ta musamman ga su wanda suka wata da lecture ta ɗaya da ta biyu da ta uku da ta huɗu gaba ɗaya. Ubangiji Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Wannan lakcoci da aka bayar, Ubangiji Allah ya sa a yi aiki da umarnin da suke ciki wanda ba saba wa addini ba, domin mu gudu tare mu tsira tare. Ina sake addu'a ta musamman ga mataimakina na biyu, marigayi Dr. Najib Aliyu. Kamar yadda bayani ya gabata, a ƙarƙashin kwamitin shi aka shirya wannan samina, kuma kafin ya bar duniya sai da Dr. Najib suka kammala aikin kwamitinsa. Ya yi ta matsawa 'yan kwamitin, "Ku zo mu yi aiki, ku zo mu yi aiki." Ashe ya shi ta ƙare. Ya kammala tsara lakcocin da za a gabatar, da wanda za su yi lecture, da gurin da za a yi lecture, da abin da za a karɓa na registration, da certificate, da komai, sai da dakta ya kammala kuma ya ba mu report. Allah ya karɓi rayuwar shi sakamakon dawo wanda zai yi Jos don mu tafi aiki a sunna na Barikin Ladi. Daga karamar hukumar Biu Allah ya karɓa rayuwarsa. Muna addu'a Allah ya gafarta wa Dr. Najib da sauran Mamatanmu da suka riga mu gidan gaskiya, gaskiya ba rabo da gwani ba. Allah ya gafarta wa Dr. Najib. Mun yi babban rashin da za mu daɗe muna ji a jikinmu a cikin wannan kwamiti na Jifan. Ubangiji Allah ya gafarta masa. Ya rasu ya bar ɗansa ƙwaya ɗaya, ɗan shekara 1 da wata 2. Ubangiji Allah ya raya wannan yaro, Allah ya raya shi, Allah ya ƙara masa albarka. Alhamdulillahi, wannan kwamiti an kafa shi ranar 14 ga watan 12 shekara ta 2019, wanda mun kusa shekara 2 kenan da kafa wannan kwamiti. Wannan kwamiti yana da manufofi daban-daban, wanda kamar yadda sakatare ya gabatar, babban manufofin wannan kafa wannan kwamiti shine shiga birane da ƙauyuka domin tallafa wa mutane da harkoki na abin da shafi magunguna da duba marasa lafiya fi sabilillahi. Kuma wannan kwamiti a mataki na ƙasa da jihar Plateau da sauran jihohi, a wannan shekara mun samu nasarar duba marasa lafiya har wajen mutum 8,646. Wannan kwamiti ya gabatar da lakcoci da saminoni a mataki na ƙasa da jihohi daban-daban. Yana cikin manufofin wannan kwamiti tallafawa uwar ƙungiyar Izala domin tabbatar da ingancin samar da ma'aikatun lafiya, wato sunna clinics, a gurare mabambanta daban-daban waɗanda ake da bukatansu. Kuma alhamdulillahi, wannan aiki yana samun nasara domin wajen gudanar da shi. Yana cikin manufofin kafa wannan kwamiti shirya taron bita kamar irin wannan wacce aka tara al'umma jiya, aka karantar da mu muhimmancin kiwon lafiya, kuma aka kalli mahanga daban-daban domin samun nasarar gabatar da wannan aiki. To wannan kwamiti, kamar yadda muke ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Sunna, mun ga yadda malumanmu suke yi, ba sa zuwa maula wajen al'umma. Da haka da kafa wannan kwamiti, ba mu taɓa zuwa wajen wani tsawon shekara 2 nan mun ce a taimaka mana ba. Duk inda za mu je, duk garin da za mu shiga mu ba da magani, duk ƙauyen da za mu shiga, mu ma'aikatan muke haɗuwa gaba ɗaya mu yi karo-karo mu haɗa kuɗi don mu je mu yi wannan aiki. A shekaran farko da aka yi bayani, anguwar da muka fara zuwa a Rikos, mun duba gurin mutum 716 wanda aka duba su fi sabilillahi. Al'umma jihar members zalla suka haɗa wannan taimako, wanda da shekarar da za sake zagayowa sai da aka duba kusan mutum 3,600, wanda kuma al'umma da kansu suka dinga ba da gudunmawa na magani da kuɗaɗe don a tallafa wannan aiki. Wayanda muka yi wa aiki na operation mutum 16, idan ka lissafa kuɗinsu inda asibiti za su je, sai an kashe naira miliyan 1,700,000 a musu aiki. Kuma duka aka yi musu aiki, aka ce ƙungiyar Izala ta yi muku fi sabilillahi. A cikinsu akwai wanda ba musulmai ba ne, a cikinsu akwai wanda ba Ahlus Sunna ba ne, amma ƙungiyar Izala ta zo an yi wannan aiki fi sabilillahi. Wani irin sako ake so a aika wa al'umma? Ƙungiyar Izala ba ta faɗa da kowa, ƙungiyar Izala ba ta gaba da kowa, ƙungiyar Izala tana faɗa ne da laifi. Da aka ba ma cewa wannan namu ne, wannan ba namu ne. Wanda ya zama namu shine wanda ya bi karantarwa ta addinin Musulunci, ya karantarwa tsantsan yadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo karantar da duniya baki ɗaya. Da haka manufar ƙungiyar Izala shine a zo a bauta wa Allah kamar yadda Allah ya ko annabawa su kanta da al'umma. Da haka muna kira ga al'umma a tallafa wannan kwamiti domin samar da ingantacciyar nasara, domin a samu lafiya, a bauta wa Allah kamar yadda Allah ya buƙaci, Allah ya aiko annabawa domin su kanta da al'umma domin samun tsira a cikin wannan duniya da kuma samun shiga gidan aljanna idan Allah ya kai mu. Manufofin wannan launching da muka tsara, wanda ake gabatar da shi duk shekara-shekara, kuma wannan shine karo na farko da muka zaɓi wannan ƙaramar hukuma ta Wase. Kowace ƙaramar hukuma sun so a kai wannan seminar jihar ƙaramar hukumar su, amma aka yi aka yi dai, kowa yana so a kai jiharsa, ƙaramar hukumarsa, wanda ƙarshe aka ce a yi ƙuri'a. Da aka yi ƙuri'a, wannan zama da muka yi a garin Barikin Ladi, Allah ya ƙaddari ƙaramar hukumar Wase ta samu ƙuri'a wacce tafi yawa, kuma mutanen Wase ma ba su da wakilci a wannan zaman. Babu ɗan Wase ko ɗaya da ya zo wannan zaman da aka yi a Barikin Ladi, amma aka ce a yi ƙuri'a, kowa aka tashe shi ce ƙaramar hukumar shi so a zo. Amma da aka yi ƙuri'a sai ga shi ƙaramar hukumar Wase ita ta samu ƙuri'a wacce to insha Allah za mu zo wannan ƙaramar hukuma ta Wase domin gabatar da wannan seminar. Allah ya saka alkhairi. Akwai blueprint wanda wannan kwamiti ya tsara. Blueprint shine ayyukan da za mu gabatar a tsawon wannan shekara. Wannan shine aikinmu na farko, ko ce aiki bayan aikin Ramadana da muka gabatar. Wannan shine aikinmu na gaba da muka tsara.
Wanda daga wannan, insha Allahu, akwai gagarumin free medical and surgical outreach, wato taro da za mu yi domin ba duba marasa lafiya tare da yin operation ga waɗanda suke buƙata. Za mu yi shi ne kuma insha Allahu a ƙaramar hukumar Kanke, insha Allahu bayan babbar sallah, wanda za a sanar lokacin da za a yi wannan taro. Sannan akwai scientific conference, karawa ma'aikatan lafiya, kamar yadda mataimakin shugaban malamai na wannan karamar hukuma ta Wase ya buƙata. To mun shirya wannan taron bita wacce za a yi ta musamman ga ma'aikatan lafiya, wanda za mu yi wannan bita domin ƙara musu ilimi akan abin da suke da shi, domin rayukan al'umma yana da muhimmanci. A jiya mun ji ƙasar da mai juna biyu ƙwaya ɗaya ta mutu wajen aihuwa sai da ƙasa ta jijjiga. To lallai akwai buƙatar mu ma a samar da tausayi a cikin al'ummarmu, sannan a zaburar da ma'aikatan lafiya su gane muhimmancin ran ɗan adam. Irin sakaci da ake yi a asibitocinmu, to akwai buƙatar ma'aikatan lafiyar nan a karantar da su su san muhimmancin rai. To wannan conference mun shirya shi, wannan insha Allah shi kuma za a gabatar da shi a ƙaramar hukumar Bokkos idan Allah ya kai mu wayannan. Sannan muna da sunna clinics daban-daban a cikin wannan jiha. Muna da target ɗin samar da networking, shine mu haɗa kan wa'annan asibitocin, kowane asibiti ya san inda ɗayan asibitin yake in terms of networking, ta inda za a samar da referral centers a tsakanin wannan asibitoci. Muna buƙatar tallafi domin mu samar da ambulance, wanda wannan ambulance za a dinga jigilar mara lafiya tsakanin asibitin sunna zuwa wani asibitin. Idan akwai kayan da suka fi wannan inganci, ko akwai likitan da ya fi likitan da suke da buƙata a wani asibitin, to ana iya ɗaukan mara lafiya domin a kai shi can domin ya samu ingantacciyar lafiya. Muna da buƙatar wannan ambulance a jihar Plateau domin ci gaba da aiki. Sannan muna da buƙatar samar da abin da kira mobile clinic, wato asibitin tafi da gidanka. Shi wannan asibitin tafi da gidanka a cikin mota ce wacce take ɗauke da duk wani abin da ake buƙata a asibiti. Idan aka shigar da mutum ciki, akwai lab a ciki, akwai pharmacy a ciki, akwai tiyata a ciki, akwai duk wasu abubuwan da za a iya yi, ko akan hanya ana iya tsayawa a yi wa mutum aiki ko kuma a duba shi a duk abin da ake da buƙata. Wanda wayannan su suka tattaro abubuwan da muke neman al'umma su tallafa wannan kwamiti domin samun nasarar wayannan ayyuka. Da fatan Ubangiji Allah ya taimake mu. Nasarorin wannan seminar, muna addu'a Allah ya taimake mu. Muna ba da shawarwari ga al'umma, musamman al'ummar mu da wanda wannan bayanai za su kai su ta kafar sadarwa, musamman wannan gidan TV namu mai albarka na Al-Irshad, domin kulawa da mata masu juna biyu. Muna shawartar al'umma, kamar da aka gabatar da lakcocin nan, akwai buƙatar a baiwa mata kulawa ta musamman. Babu wani addini da ya baiwa mata gata da kulawa irin addinin Musulunci, amma muna buƙatar a baiwa mata masu juna biyu kulawa ta musamman, a ba su wuri mai tsafta, a ba su abinci mai tsafta. Akwai al'adar mu ta iyayenmu, sai a ce kunun kanwa, kunun kanwa na masu barka ne. Da haka mai jego kunun madara take buƙata, da kaji take buƙata, da kwai, da abubuwan da za su gina jikinta, da mai da jinin da lafiyar da jinin da ta rasa a jikinta. Da haka akwai buƙatar a baiwa mata abinci mai gina jiki da guri mai tsafta da muhalli da zarar samun lafiyarsu. Muna ba da shawarwari domin inganta tsaftar muhallinmu wajen da muke rayuwa. Addinin Musulunci ya ƙarfafa abin da shafi harka ta tsafta. Da haka lallai muna sake wayar da akan al'umma a baiwa wannan tsafta muhimmanci. Muna kira ga al'umma da a ƙarfafa aikin gayya a cikin al'ummarmu, wanda wannan abu ya yi sako-sako a cikinmu. Gwamnatin ƙasarmu da irin yawan da muke da shi, ba za mu jira komai sai gwamnati ta yi mana ba. Da haka muna kira ga jagororin mutum daga mataki na ƙasa har zuwa ƙananan hukumomi da masallatanmu, a dinga faɗakar da al'umma domin yin aiki gayya. Wani lambatin ya toshe, a zo a taru a buɗe shi a kwashe. Wani sharan ta taru ta yi yawa, gwamnati ba za kwashe ba. Samar da irin wa'annan aikin gayya zai sa a samu tsaftar muhalli, za mu rage wa kanmu kamuwa cututtuka. Muna kira ga gwamnati domin samar da doka, wanda akwai wannan doka, muna buƙatar a samar da wannan doka ƙwarai domin samar da sanitation wanda ake tsaftar muhalli duk ƙarshen wata-wata. Da haka muna kira ga gwamnati a inganta wannan doka ta wata-wata, musamman ƙananan hukumomi da unguwanni, a tabbatar da cewa kowane wata an inganta wannan doka domin samun wannan tsaftar muhalli. Sannan muna kira ga al'umma da gwamnati Lallai a kiyaye zubar da shara a ko'ina. Ko'ina a unguwanninmu ya zama bola, kowa ya samu guri ya zubar da shara. Da haka muna kira a inganta wannan guri. Sannan muna kira ga gwamnati a samar da doka mai ƙarfi wacce za ta hana yin bayan gida ko bayan gari a cikin kwalbatocinmu da kuma ƙananan kogi da muke da su, wanda su ne ruwan da ake sha a wasu guraren. Da haka wannan bayan gida da ake yi yana samar da illoli a cikin al'ummarmu. Muna kira ga gwamnatin tarayya da gwamnatin jihohi da ƙananan hukumomi da a samar da ba da duba marasa da antenatal da ake yi, wato duba masu awon ciki. Muna ba da shawarar wannan ɓangare da haihuwa ya zamto kyauta a kowane asibitocinmu na Najeriya da muke da su da ƙananan hukumomi. Abu na gaba, muna kira ga al'umma, haƙƙi ne na kowa ya nemi ilimin ma'aikatan lafiya, mu samu wayar da kai ga kowane ɓangare na kiwon lafiya. Ba daidai ba ne ya zamto ka kai kanka gurin likitan da baka san shi waye ba. Akwai buƙatar al'umma su nemi ilimin ma'aikatan lafiya. Ka san likita kaza shine yake ya kware a ɓangare kaza, likita kaza kuma a ɓangare kaza. Babu wani likita guda ɗaya ce ya san ilimin komai. Wannan zai taimaka wa al'ummar mu domin samun ingancin lafiya mai nagarta. Finally, I'm using this opportunity on behalf of Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunnah under its committee named JIBWIS Health Association of Nigeria, Plateau State Chapter, to call on the attention of public to ensure support of pregnant women, to ensure safety delivery in our clinics with good health, shelter, psychologically, and good food with balanced diet. Secondly, we are calling on our communities to support our community to ensure and promote personal hygiene, environmental hygiene through hand washing, proper sewage and refuse bin discarding. Thirdly, we seek for awareness on role of each and every health personnel to eliminate quackery practice in our community, especially in Plateau State. We also encourage, through this seminar, we also encourage the patient to ensure taking drugs as prescribed by proper medical personnel. As it is said, all drugs are poison, but those whom are not poison are those whom are properly prescribed. Finally, we call on the attention of Plateau State government on behalf of JIBHAN to His Excellency, the Executive Governor of Plateau State, Honorable Simon Bako Lalong, to ensure eradication of quackery school of nursing and midwifery in Plateau State, especially in Jos local government. We also call on the Executive Governor to ensure mandatory monthly sanitation in our dear Plateau State and our local government entirely. We also call on the attention of the federal government of Nigeria, other states of the federation, local governments to implement free antenatal care and deliveries in all our clinics and hospitals within the federation. We also call on to implement disciplinary actions against open defecation in our communities. Alhamdulillahi, wannan shine sako namu ga hukumomi, da fatan Ubangiji Allah ya taimake mu. Muna da sako na ƙarshe wanda Sheikh Muhammad Sani Jingir ya buƙaci lallai mu sanar da al'ummar garin Wase. Muna da buƙatar Sunna Clinic a cikin garin Wase. Al'ummar musulmi, lokaci yayi da za mu san su wane ne ma'aikatan lafiyarmu. Lokaci yayi da ba za mu je ko ina mu nemi kiwon lafiya ba. Lokaci yayi da za mu san gurin suwa muke zuwa domin su duba lafiyarmu. Wasu guraren musulmai ne namu, amma ana iya amfani da gurɓatattun musulmai a illatar da mu. Da haka mun yi roƙo, mun yi kira ga uwar ƙungiya a mataki na ƙasa na Jama'atu Bid'a wa Iqamatus Sunna cewa Allah ya sa mu samu Sunna Clinic a kowace jiha ta faɗin Najeriya. Kuma alhamdulillahi, Fadil Sheikh Muhammad Sani Jingir ya amsa wannan kira, har ya bai wasu jihohi umarni domin samar da wayannan asibitoci. Muna kira ga ma'aikatanmu na lafiya, mambobinmu na JIBHAN a faɗin Najeriya, kowa ya zamto wakilin addininsa a duk inda ya samu kansa. Ba daidai ba ne idan ka je aikin kiwon lafiya da ya kai ka shi kaɗai kake yi. Babu wanda muka yi wa laifi in mun zamto musulmai, babu wanda muka je muka yaƙa. A addinin mu muke yi, duk inda muke mu wakilan addinin mu ne. Da haka ma'aikatan mu na lafiya, kowa inda ya samu kansa to ya tabbata shi wakilin addininsa ne. A inda nake aiki na samu mara lafiyan da ya kai wata 3 baya sallah.
Ce wane ya baka sallah? Sai ce ai gani da fitsari da najasa da jini a jikina, an ce mun in bar salloli na sai na koma gida, in na warke na koma gida sai in je in dinga jero su. Na ce kun yi agreement da Allah zaka tashi a wannan gadon? Ya ce a'a. Na ce to da haka zaka yi sallah akan gadonka. Da yawan marasa lafiyar mu, ƙananan asibitocin mu, marasa lafiyar mu suna rasuwa a gadajen asibiti ba sa sallah. Akwai buƙatar a karantar da al'umma, a karantar da masu jinyarsu, duk tsananin rashin lafiya, matuƙar mutum yana cikin hayyacinsa, akwai wanda ya kamata ya sallah. Akwai wanda mun koya musu yadda za su yi sallah. Kafin in je in dawo samu ana juya gado. Na ce yaya wai za a juya mara lafiya ne ya kalla gabas? Kaga to babu ingantaccen ilimin addini ta inda za su yi wannan abubuwan. Wani in ka ba shi ƙasa ya taimama, sai ce maka bai san yadda ake yi ba. To lallai al'umma muna kira musamman ga jagororin maluma a karantar da al'umma yadda ake jinya, tsantsan jinya ta a mahanga ta addinin musulunci. Matasanmu da 'yan mata da iyaye a Japan, kowa ya tabbatar cewa duk inda kake, idan 'yan uwanka musulmai suna jinya, to haƙƙinka ne ka tunatar da su addini. Akwai wani malami na da ya kwanta saboda zafin jinya. Na ce malam, kai sallah ko? Ce subhanallahi. Ya ce wallahi daga zafin jinya hata manta da ni. Da haka akwai buƙatar mu tabbata muna tuntuɓan wa'annan 'yan uwana musulmi, shin ka yi sallah? Mara lafiyanka ka mai da hankali a wajen bashi lafiya, to in kuma ya bar duniya a wannan gabar da yake fa? Da haka lallai akwai buƙatar mu tabbata 'yan uwanmu da suke jinya suna yin sallah. In ba za su yi taɓa ruwa ba, za su yi taimama. Ya likitoci musulmi, banda tsoro, ba daidai ba ne mu zauna. Duk inda suka samu kanmu, wayanda ba mu ba za su yi ƙoƙari su yada addininsu. Da haka wannan dama, mu ba malamai ne balle mu wa'azi, ba mu da kuɗi balle mu da zakka, amma wannan gaba da Allah ya taimake mu muka yi karatu ta fanni daban-daban, to hakkinmu ne, we are ambassadors na addininmu. Duk da muka samu dama, to mu karantar da al'umma. Marasa lafiyan mu nan mu sa ido. Daga yau kowa ya koma inda yake aiki ya tabbata mara lafiyan sannan yana yin sallah, mara lafiyan sannan yana yin sallah. In ba zai iya taɓa ruwa ba, a koya mushi yadda zai yi taimama. Asibitocin da aka kafa na Sunna Clinic, kai, Allah ya ji kan Sheikh Ismail Ibn Zakariya. Akwai asibitin da aka faɗa mana, wallahi malam, aka ce sai da ya sadda wasu kadarorinsa ya kawo, ya ce dan a inganta wannan asibitocin. A Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, mun ga inda bawan Allah nan ya dinga cire dukiyarsa fi sabilillahi, asibitin guri kaza ku je ku gina asibitin guri kaza. Akwai asibitin da malam ya sa muka je wani ƙauye a Bera, a ƙaramar hukumar Biu. Wannan gari mota ma bata shiga wannan gari. Malam bai san su ba, bai taɓa zuwa garin ba, bai san su ba, bai san su a ciki ba, amma malam ya ɗauki kuɗi da yake so a aljihunsa ya ce gashi ku je a gina musu asibiti fi sabilillahi. Kai jama'a, wai malam shi kaɗai yake san aljanna ne? Jama'a, ba an samu ba. Malam shi kaɗai yake san aljanna? Mu ma muna so. To lallai ya kamata mu tallafa da abin da Allah ya hore mana. ₦5 da zaka bayar fi sabilillahi, in ka bayar dan Allah, sai ka fi wanda ya ba da miliyan 5 samun lada, matakar ka fi shi dan Allah. Da haka a tallafa wa wannan kwamiti, muna da ayyuka da yawa wanda suke buƙatar miliyoyin kuɗi. Da fatan Ubangiji Allah ya taimake mu, Allah ya sa a yi wannan taro cikin nasara, Allah ya sa a kammala cikin nasara. Abin da muke nema, Ubangiji Allah ya sa mu samu sama da haka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu Akbar. Thank you so much, our humble president. Just taking a lot of time. We try to stop him, but I know he's wanted to finish it. So we thank Allah subhanahu wa ta'ala for giving us the privilege to attend this meeting. Mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan lokaci kuma muka halarci wannan seminar. Yanzu a daidai wannan gaba mun zo wurin da kowa zai karkada aljihun shi ya yi shiri, domin muna so insha Allah next time in za mu dawo garin wasai mu dawo da ambulance.